Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha TV. A yau bidiyon mu, yan uwa, mun zo muku da wani sabon salo, ma'ana sharhi akan wayoyi. So kafin in shiga cikin bidiyon nan, ina roƙon yan uwa da ku taimaka mana don Allah a gurin comment ku faɗa mana shin wannan sabon salo na bidiyo da za mu fara yi a wannan channel namu, kuna son sa, kuna so ku sanar da mu, ba kwa so dan Allah ku sanar da mu. So yan uwa, yau bidiyon mu mun zo muku da bidiyo akan sabuwar waya mai suna iPhone 12 wanda kamfanin Apple ya saki, da kuma sauran product da kamfanin Apple ya saki. A cikin bidiyon nan duk zamu nuna muku menene su da abin da suka kunsa. Amma kafin na, yan uwa, ina roƙon da ku je wata channel mai suna Ababa Teach. Wannan channel ce wadda take yin bidiyoyi akan technology wadda ya shafi akan abin da ya shafi wayar ku ta iPhone da Android da sauran duk abin da ya shafi waya. Duk a cikin wannan channel za ku samu. Don haka muna roƙon yan uwa da ku taimaka ku je ku danna mana subscribe, ga sunanta na akan screen. Na gode, mu je cikin bidiyon namu.
Yan uwa, kamar yadda kuke gani, wannan ita ce Apple iPhone 12. Za ku ganta kaloli ne da dama kamar yadda kuke gani akan screen. Kuma ita iPhone 12 ɗin nan za ku gani akwai babba, akwai ƙarama. Yan uwa, kamar yadda kuke gani, kala biyu ce wannan iPhone 12 ɗin. Akwai masu kyamara guda biyu biyu, za ku ganta da babba da ƙarama, sannan akwai mai kyamara uku, kuma za ku ga da ɗan ƙaramar kyamara a kusa da ita, wadda kyamara ake cewa LiDAR sensor, wanda kyamarar za ku ga abin da take yi yana da matuƙar abin mamaki. So farar za ku ga mafi yawa ta fi araha, ita mai kyamara biyun kenan, mai kyamara ukun za ku ga kuma ta fi tsada. Sai farashin su, iPhone 12 mai kyamara biyu babba tana kaiwa $800, kusan 300,000 kenan da huɗu, ƙaramar kuma tana kaiwa $700, kusan 266,000. Sai iPhone 12 Pro mai kyamara uku babba tana kaiwa wajen 408,000, ma'ana $1,100, ƙaramar kuma tana kaiwa $1,000, dubu wajen 380 kenan. So shine farashin wayoyi. Tana da ƙarfin network mai 5G, sannan network ɗinnan zai baka dama ka ɗauko abu mai nauyin data 4,000 a ƙasa da minti 1. Kun ga tana da ƙarfin sabis sosai kenan. Sannan tana da A14 Bionic chips, ma'ana processor ɗinta kenan, wanda zai baka dama ka yi duk abin da kake so ka yi da wayarka a ɗan ƙaramin lokaci, tun daga yin editing ɗin bidiyo da ɗaukar bidiyo da yin game da sauransu. Duk za ka. Abu na gaba, wannan wayar tana da glass ne gabanta da bayanta. To amma saboda ƙwarin glass ɗin za ta iya faɗuwa a hannunka har sau huɗu a lokaci ɗaya ba tare da ta fashe ba. Kun ga tana da ƙwari kenan sosai. Sannan wayar nan tana da kyamara mai matuƙar kyau sosai, musamman wajen ɗaukar hoto da daddare. Yanzu wannan hoton da kuke gani an ɗauke shi ne da daddare ba tare da an haska fitila ga fuskar wadda aka ɗauka ba, kuma kalli yadda ya fita sosai. Sannan idan muka zo magana bidiyo, wannan wayar saboda tsabar kyan bidiyon ta, masu yin fim ma za su iya amfani da ita su yi fim ɗinsu ba tare da sun sai kyamara ta miliyoyin kuɗi ba. Kun ga tana da bidiyo mai kyau sosai kenan. Kuma mutum ba zai iya bambancewa tsakanin kyamara ta miliyoyin kuɗi da aka ɗauka da fim ɗin ba ko kuma da iPhone aka ɗauka ba. Sannan bayan kyamara uku da wayan nan take da ita, akwai wata kyamara mai tsitsiya wadda ake cewa LiDAR sensor, wanda idan ka ɗau hoton mutum zaka iya canja shi daga bigiren da yake zuwa wani bigire daban, wanda a turanci ake cewa AR. So tana da kyau sosai. Sai kuma wata sabuwar speaker wadda suka yi launching, wadda ita wannan speaker za ka iya bata umarni ta yi ma abu ba sai ka taɓa ba da sauransu. Kuma sannan wannan speaker tana da sound, tana da kyau daidai gwargwado.
Wannan shine ƙarshen bidiyon namu, kuma muna roƙon 'yan uwa da ku tabbatar ko mana comment akan Me kuka fahimta a wannan bidiyo, kuma menene ra'ayinku? Shin bidiyon ta burge ku ko ba ta burge ku ba? Sannan kuma da Allah ka manta da yi mana subscribe a channel ɗinmu mai suna Ababa Tech. Na gode.